Sanata Barau Jibrin Male shi yake da APC Kano, ko kuna so ko ba kwa so. Rubabbun 'yan siyasa ku wanda kaso 100 daga ciki sai da aka ɗaɗa su aka buga su da ƙasa a 2023, Sanata Barau Jibrin Male shi kaɗai ya zama bull marshal, shi ya gama da wannan zancen. Kuma sanata ya taimaki mutane, kuma Kano ike wa aiki, ba 'yan siyasa ba ne daga su 'ya'yansu ko 'yan siyasa wanda suke sa kuɗi a jihunsu, iya su da 'ya'yansu sai 'yan maulansu. Mu Sanata Barau Jibrin Male ya taimake mu, ya taimaki yankin mu, ya taimaki jihar Kano, ya taimaki dukkanin mutumin da yake APC.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da nake tafa shine martani ga abokina ɗan siyasa, wato Soja Kantin Kwari. Ina son gaya maka Soja, billahi allazi la ilaha illa huwa, Alhajiji na Goda 2027 sai ya kada Nasiru. Domin ina so in ƙara gaya maka wani abu, mun fuskanci kai ra'ayinka ba wai ra'ayi ne na ci gaban jihar Kano ba, kuma ba wai ra'ayi ne na mutanen da ake mulka ba. Ina son ƙara gaya maka, amma yi ta ta ƙare gaba ɗaya. Kansila 2027 Nasiru ya fito sai an kaɗe a jihar Kano, tunda mutanen Kano ba sa son sa, kuma ba ni ne na faɗa ba. Mota ba fasinja da mai gidansa ice mota ba fasinja shine ya tabbata, tunda duk Najeriya babu wanda ya kaɗa APC zaɓe illa Nasiru. Ina son ƙara gaya maka.
To amma suna ganin cewar an tsaga an ga jini, kamar yayi abin a zo a gani a wannan shekarar ta gabata, kawai dai nasarar ce bata zo ba.
Manna a zo a gani, ya ba da gudunmawa an kada mu. Ina so in ƙara gaya maka wani abu da baka sani ba. Sanata Barau Jibrin Male shine tun kafin gari iwaye ya ci takararsa, ya ci gwamnatinsa ko kuma ya ci zaɓensa. Kuma Sanata Barau Jibrin Male ba sa'an ka ba ne Soja. Ina so in ƙara gaya maka wani abun mamaki, da kai da tarkacen iyayen gidanka baki ɗaya wanda suka turo ka suke gaya maka cewa Sanata Barau Jibrin Maliya kaza kaza ba za ka to dama. Ina son ƙara gaya maka, babu wanne ya ajiye Nasir, Allah ne shi ya buga shi da ƙasa ya ajiye shi. Mu da mun san magana is coming ɗin iya biyu ke ce, ai da zuwa za mu yaran mu da suke zuwa su yi ɗinkuna, mu ce ku yi ɗinki, ku yi layi a all side, ku yi layi a new size domin ku tare Nasiru. Amma ina son ƙara gaya maka, ka fito kana harigido, magana ce ta goron sallah, ba za a baka ba, ba za a baka ba, na ƙarfi ne ka zo ka ƙwata.
Wai ana ganin ku bari mana a sake gwada wannan bawan Allah, idan ya so aka ga kwalliyar bata biya kuɗin sabulu ba, sai ku fito da naku ganin wanda kuke ganin cewar zai iya.
Ta gwanda a gwada ni, ina son gaya maka, ko a gwada Arage ko a gwada Tijja abin nan Alhajiji na Goda. Ina so in ƙara gaya maka wani abu, mutumin nan ba da quality, shi ya kada mu zaɓe 2023. Dan haka ba za mu gwada shi ba, kuma ba za mu ƙara gwada irinsu ba. Kuma da kake wannan magana gwamnatin nan ta jihar Kano, gwamnatin jihar Kano talakawa ne suka gane cewa ba za su iya zaɓa su ba 2027, saboda sun musu abin da bai dace ba, sun rushe musu dukiyoyinsu, sun ci gaba da rushe dukiyoyinsu, sun kori wasu aiki, sun yi abubuwa daban-daban. Sanata Barau Jibrin Male shi ne fa raba mota 100 plus, 100 da wani abu domin talakawa. Sanata Barau Jibrin Male shi ne ya raba ofa sama da guda 200. Sanata Barau Jibrin Male shi ya raba taki ba adadi. Sanata Barau Jibrin Male kai duk 2023 da ta wuce ba wanne ya ci zaɓe a APC sai wanne ya shiga rigar Sanata Barau Jibrin Maliya. Ina son gaya maka, wa'annan ruɓaɓa 'yan siyasa taku wa'anda suka kaɗa mu zaɓe, kuma arzikin APC ne ya sa muka yi nasu 2023. Kuma tsaya ka jin ƙara gaya maka wani abu da baka sani ba. Mu tsaya ka ji, mu Barau Jibrin Maliya shine aqidan mu, shine tsarin mu, kuma shine jagoran mu. Dan haka babu wanne ya isa izo ya taɓa mu shibba ta Sanata Barau Jibrin Maliya a jihar Kano ba shi ko yiwaye, ko da shine mai faɗa a ji lamba ɗaya a jihar Kano, in ya taɓa Sanata Barau Jibrin Maliya mun domin taɓa shi. Domin muna so mu ƙara gaya maka, hawa hainiyar ka take raba mu. Soja, Soja, ka sani kai abokina ne a siyasa, amma ina so in ƙara gaya maka, wallahi mutuncin ka, darajar ka, ka riƙe shi. Idan ka ci gaba da taɓa Sanata Barau Jibrin Maliya, za mu fito mu yaga maka riga irin ta siyasa, dan baka da wani mutunci ko daraja da za mu haɗa ka da Sanata Barau Jibrin Maliya. Sanata Barau Jibrin Maliya shi yake da APC Kano, ko kuna so ko ba kwa so. Rubabbun 'yan siyasa ku wanda kaso 100 daga ciki sai da aka ɗaɗa su aka buga su da ƙasa a 2023, Sanata Barau Jibrin Maliya shi kaɗai ya zama bull marshal, shi ya gama da wannan zancen. Dan haka ina son ƙara gaya ma, ka kiyaye kanka. Barau ko kuna so ko baya so ko ba kwa so, kafin Allah ne. Ku ba ku isa Ku yi abu, ku kwata abin da Allah ya ba. Allah ne ika Barau, kuma Allah ne ya bar Barau, kuma Allah ne ya ci gaba da wurin Barau. Kuma Barau matsayinsa, Sanata Barau Jibrin Mali a yanzu a matsayinsa na deputy senate president kuma chairman na ECOWAS, ko kuna so ko ba kwa so, Allah ne ya kafa shi. Billahi lazi, da masu turo ka da masu cewa ka zo ka taɓa mushibba Sanata Barau Jibrin Mali, daidai nake da su. Ni Jamilu Dan Kuda ka ba mai kare raji da daraja irin ta Sanata Barau Jibrin Mali. Kowa ya kai ka taɓa Barau sai na taɓa kan gaya maka
Amma ana ganin, ɗan guda, wannan rigimar ta cikin gida za ta iya ba ku matsala, wai abin a yi abin nan da ake cewa kowa ya rasa.
Wai wai, kowa rasa da me? Su sun rasa, kai dama sun rasa. Ai mu Sanata Barau Jibrin Mali ka faɗan ji sabon magana, Barau Jibrin Mali mai ƙwarin kashi ne. Sanata Barau Jibrin Mali shi kadai gayya. Na rantse da Allah, duk ribabbin yan siyasa sa a tattara su gaba ɗaya, kaso 100, 99 sai Barau ya ɗaɗa, sai ya buga su da ƙasa. Ai an gwada, an yi, mun gani. Shi duk iyayen gidan nashi, wane ne ya ci zaɓe, wane ne ya wani ya ci zaɓe, wane ne ya goya wani ya ci zaɓe? Ana turo ka kana yin maganganu akan goron sallah ba a baka ba. Sanata Barau Jibrin Mali ya raba local government 44 na jihar Kano. Sanata ya raba goron sallah, kowa ya samu. Ba za a baka ba. Soja Kantin Kwari, ka kwata in za kana da ƙarfi, ka zo ka kwata, mun hana a baka. Ina son ƙara gaya maka, iyayen gidanka ba za su iya ba, iyayen gidanka ba su kai ba, iyayen gidanka ba su shirya ba, iyayen gidanka ba su da wani muhimmanci a jihar Kano, siyasa jihar Kano. Ina zo ƙara gaya maka, ina ɗaga maka ƙafa saboda ɗan APC ne kai bara gurbi, amma billahi allazi la ilaha illa huwa, da ni da kai A to Z, da ni da kai, ina so one to kan table mu ci gaba da ita a siyasa. Ni ba sa'an ka ba ne a siyasa, kuma ina so in ƙara gaya maka, gwagwarmaya a siyasa wallahi na fi kanta. Ni da kai kurkuku uku na je a siyasa domin in tabbatar maka da cewa ni dan gwagwarmaya ne. Kai ina ka je? Wa ka taba? Wa ya taba ka a siyasa? Dan haka mu muna nan zamu kare martaba ta Sanata Barau Jibrin Male. Kuma sanata ya taimaki mutane, kuma Kano ike wa aiki. Ba 'yan siyasa bane daga su 'ya'yansu ko 'yan siyasa wanda suke sa kuɗi a jihunsu, iya su da 'ya'yansu sai 'yan maulansu. Mu Sanata Barau Jibrin Male ya taimake mu, ya taimaki yankin mu, ya taimaki jihar Kano, ya taimaki dukkanin mutumin da yake APC. In bai taimake ka ba, ya taimaki mai gidanka, yau mai gidanka alfarma, ya ɗaga mai gidanka kafa, domin Sanata Barau Jibrin Male 2023 shine alfaharin jihar Kano. Dan da kujerar Sanata Barau Jibrin Maliya shi kansa Bola Ahmed Tinubu ya samu ƙuri'a sama da 500,000, ya samu ɗan majalisu sama da nawa. APC tana alfahari da Sanata Barau Jibrin Maliya, ba irin ku ba wayanda ku.
Amma ɗan kuda, shi soja ya yi abin da ake cewa zube ban ƙwarya, ya ga cewar har yanzu nagartar da tana tare da Nasiru Yusuf Gawuna. Idan za ku tafi ko kuma APC za ta yi nasara a shekarar 2027, sai fa an tafi da shi.
Shiwa?
Shi.
Ana gaya ma kansila ba zai ci ba, kansila ba zai ci ba 2027. Kai ne maka magana kai a gaba kwas capacity da daraja irin ta Sanata. Ka gaya min waye mai mutuncin Sanata Barau Jibrin Mali a APC jihar Kano, ka gaya min. Ai mu ba mu alfahari da irin ƙuri'unsu, ba mu alfahari da irin tafiyar su, ba mu alfahari da irin mutanen su. Sanata Barau Jibrin Maliya shi kadai gayya. Sanata Barau Jibrin Maliya rijiya ne gaba dubu. Sanata Barau Jibrin Maliya kafin Allah ne. Sanata Barau Jibrin Maliya Allah ne ya kawo shi, kuma Allah shi kadai ne isan ya ajiye kansa sani a Sanata Barau Jibrin, ba irin wannan mutanen ba. Saboda haka ina jan kunnen ka, billahi allazi la ilaha illa ka kiyaye gidan siyasa Sanata Barau Jibrin Maliya. Ba gidanka bane, ba layinka bane. Idan kana so mu zuba da ni da kai, ina so in gaya maka, tun daga yanzu har 2027 mu ringa bugawa. Mun yi faɗan ji sabon mun samu nasara akan ku. Haka zalika a yanzu, tunda ku ne masu kunna wuta akan biyan buƙata, dan abin da za a ba kuna zuwa kuna cin mutuncin masu mutunci da daraja. To ni ne daidai kai. Ka zo yau, in ka zo gobe zan zo, jibi zan zo. Ina sa ga in za a shekara ana yi, za mu shekara mu ne, kuma za mu sa duniya ta gani, ka tabbatar da cewa kai ba kowa bane a siyasar jihar Kano, neman na abinci kake.
Amma ana ganin kamar wannan tsagi naku ɓangaren Sanata Barau Jibrin, kamar ku ne kuke wuta, wato rura wutar rikici akan wannan sha'ani.
Wane ne ke wura? Kana ji fa yazo ike cewa da Sanata Barau Jibrin Maliya ya zama gwamnan jihar Kano gwanda wannan gwamnan na jihar Kano shekara 100 ko na nabu. To shi ina da kishin APC, ina da kishin mutanen jihar Kano, ina da kishin abin da ya dace. Wannan mutumin na son gaya maka, su ne suke hada husuma a siyasar jihar Kano. Irin su ba su da amfani a APC jihar Kano. Kuma na gaya maka, zan ci gaba da wayewar kan mutane, waɗannan mutanen ba su da wani amfani. Domin Sanata Barau Jibrin Maliya, mu dai mutanen jihar Kano masu hankalinmu da masu tunaninmu da masu iliminmu sun san abin alfahari ne, kuma abin alfahari ne a arewacin Najeriya. Kuma sanata international politics ne. Kuma Sanata Barau Jibrin Maliya, ina so in gaya maka cewa na rantse da Allah, doctor of politics ne Sanata Barau Jibrin Maliya. Ina so in gaya ma, ko kana so ko baka so, teacher of politics ne. Wallahi in baka sani ba ka sani yau, ka sani. In baka sani ba, ya koyar da iyayen gidanka, kuma ya fi iyayen gidanka mabiya baya.